Gurfanar da shi a gaban kotu kan zarge-zarge na almundahanar kuɗaɗen jihar Kogi lokacin da yana mulki. Tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello ya ce not guilty, ma'ana bai yarda da tuhumar da ake masa ba, wanda hakan ya sa kotu ta umarci ya ci gaba da zama a komar EFCC har zuwa 10 ga sabon watan Disamba mai kamawa.
Waɗannan 'yan siyasa raɓaɓɓu matattu, ka ajiye magana wani jam'iyya ƙarya suke, ka ajiye wata aƙida ƙarya suke, a daina raba kanmu da sunan aƙida, duka halinsu ɗaya, duk an yi walƙiya mun ga kowa.
Bayan farfadowar matatar mai ta Fatakwal cike da tsammanin samun sa'ida ga rayuwar talaka ta fuskar tsadar man fetur. Yanzu haka matatar ta ƙayyade farashin litar mai fiye da na matatar Dangote.
Wannan wairin hankalin da wasan kwaikwayon da ake da kwakwalen talaka ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun yanke ƙauna da cewar shugabannin nan ba sa ta tamu kuma ba sa so mu samu sauƙi da dai da rana ɗaya.
Gabar da ƙura ke ci gaba da turnuƙewa tsakanin 'yan siyasa kan rikicin Kwankwasiyya. Masu buƙata ta musamman a APC da NNPP sun ce an faci gari da su, amma kuma ana neman barin su da ɗan kuturin bawa.
Kwanan nan ya raba motoci, ya raba babura, ya raba abubuwa, amma ban ji na guragu, makafi, kurame, kutare, zabaya, spinal cord, waɗanda fa su ma fa suna da ƙuri'ar da za su jefa masa.
Mai girma gwamna, muna ganin cewa inda Allah ya taimaka mun samu wannan ma'aikata ta masu buƙata ta musamman, to gaba ɗaya ka huta shi da kanka dukkan wannan nauyi da wannan wahalhalu da yake kanka.
Ya kamata mai girma Sanata Suleiman Abraham Kawu Sumaila ka zama jarumin maza wanda iya haɗiye dafi na magauta ko mai ɗacinsa, wanda zai iya karɓar ƙalubale ga abokan hamayyar siyasa ko mai girmansa.
Ka je ka yayi mo kuɗi yake halal yake haram, shikenan ka shigo ka zo ka raba babura, ka raba motoci, waɗansu mutane a zaɓe ka a Kano. Wallahi mun daina wannan.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a jiya Talata kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya shelanta wa duniya cewar matatar mai ta Fatakwal ta farfaɗo kuma tuna har ta fara tace mai, sai dai inda gizo ke sakar shi ne farashin da NNPC suka ƙayyade kan kowace lita. An habarto cewa litar gwamnatin ta haura ta Dangote da ƙarin naira 75, wato dai a lokacin da matatar Dangote ke sayar da litar man akan naira 970, ita kuma NNPC farashin tata litar shine naira 1,000 da naira 45, wannan kuma fa duk a hannun dillalai kafin zuwa gidan mai. Hakan ta sa 'yan Najeriya da dama suka fara sukar lamirin gwamnati kan ikirarin da take yi cewar tana lalubo hanyoyin sauƙaƙawa talaka. Wadda a shafukan sada zumunta aka samu waɗanda suka yi wa gwamnatin rubdugu cewar kullum ba ta da burin da ya wuce ta zuƙi jinin talaka, kuma ba fatan ta rayuwar ta yi sauƙi ba, domin babu yadda za a yi a haƙo ɗanyen mai a gida a tace shi a gida, kuma da kayan haƙowar da wajen tacewar duk na gwamnati ne, amma a ce talaka zai sayi man a wannan farashi. A wajen wasu 'yan ƙasar gwara ma a ce an koma gidan jiya, su san kawai tataccen man nan shigo da shi ake yi daga waje, dan yayi tsada ba za su yi mamaki ba. Ko da a ra'ayin Kwamar Sagir Usman Yarima, jagoran fafutukar a kori yunwa daga Najeriya, Hunger Must Go, ya ce al'amarin ƙasa ta Najeriya kullum halayen gurɓatattun shugabanni bayyana yake, kuma abin takaici gani suke kamar talaka bai gane dawar garin ba.
Yau kuma matatar da aka ce ta al'ummar Najeriya da aka gina ta da kuɗin gyaɗa da auduga da kuɗin man fetur, yau wannan matata ita ce aka ce ta tashi, ana murna, 'yan Najeriya suna tunanin za su samu sauƙi. Amma abin mamaki da ke an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, ma ita ce yau wai matatar ɗan kasuwa mai zaman kanta ta fita gwamnati al'ummar Najeriya sauƙi da naira 75. Wannan abin takaici da tur da Allah wadai ai da yawa yake. Ya ilahi, ina kuke so ku kai mu? Muna Shan mai da tallafin mai, kun ce tallafin nan wasu ne suke sacewa, kun kasa maganin barayin tallafin mai, amma yau kun dawo da musifar tallafin mai kan al'ummar Najeriya. Yau mu muke shan raɗaɗi, barayin tallafin mai sun koma wani wajen suna ci gaba da abin da suka ga dama. Wannan wani irin rayuwa za ake so mi? Mun zama hopeless, mun zama ba mu da fata ga mu al'ummar Najeriya. Saboda me? Wannan wairin hankalin da wasan kwaikwayon da ake da kwakwalen talaka ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun yanke ƙauna da cewar shugabannin nan ba sa ta tamu, kuma ba sa so mu samu sauƙi da dai da rana ɗaya. Yau tsallen da 'yan Najeriya suke da ita aka ta yaudara su tun lokacin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari da finally din mu za su tashi, za mu sha mai da sauƙi. To yau ga guda ɗaya ta tashi, yau ga irin farashin da ta yanke wa kanta, za ta wa da al'ummar Najeriya farashi da wannan mai mai ɗimbin tsada. Shi daɗin mulkin demokuraɗiyya kenan. Mu jikoki ne na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kuma daular Usmaniya jihadi ne ya kafa ta. Wallahi al'azimu za mu fito, ba za mu mutu akan gadajen mu ba da sunan mulkin demokuraɗiyya ana mana wannan tuƙin tsayin ba. Kai ko tura mulkin mallaka ne suka zo za su mulke mu a yanzu su jefa mu cikin irin yunwar da aka jefa mu, wallahi za mu fito, za mu faɗa, kuma za mu ce da al'umma su kauce musu. Ballantana mulki irin na demokuraɗiyya da ya ba mu yanci, mutukar ba mu saba dokar ƙasa ba, Allah subhanahu wataala ya ba mu yanci. Mun fito zanga-zanga ta lumana mu nuna cewa ba mu yarda da halin da muke ciki ba. Kun kama mana yaya, amma ai daɗi na da gobe saurin zuwa, tunda demokuraɗiyya ake, mun tanade ku, mun shirye ku.
Comrade Sagir Usman Yarima kenan, shugaban ƙungiyar a kori yunwa daga Najeriya, Hunger Must Go. Idan koken yayi yawa na kusa ake saurare, wai ta bakin Bahaushe da yakan ce idan dukan yayi yawa na ka akan kare. Hususan akan wannan batu na tsadar man fetur a matatar gwamnati. Shirin Baje Haja ya nemi jin ta bakin shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya kenan, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Sai dai kuma bai samu damar ɗaga kiran wayar mu ko sakonnin da muka tura masa ba. Wanda wasu ke cewa su wakilan jama'a su ne nauyi ya rataye a wuyansu domin su tabbatar gwamnati ta yi wa jama'a adalci. Ko da dai hallau akwai masu ganin cewa majalisar da fannin zartarwa ɗan juma ne da ɗan jimmai, ma'ana tare suke haƙawa su binne, wai suna haɗuwa kenan waje guda ana ninke talaka baibai. Talakawan da suka yarda da wannan lafazi, shin akwai wata dabara ne a tare da su? Ga Sagir Usman Yarima ya sake dawowa.
Waɗannan 'yan siyasa raɓaɓɓu matattu, ka ajiye magana wani jam'iyya ƙarya suke, ka ajiye wata aƙida ƙarya suke. A daina raba kanmu da sunan aƙida da sunan jam'iyya, duka halin su ɗaya. Duk an yi walƙiya mun ga kowa. Duk inda mutumin kirki yake da zai iya ceto mu daga wannan hali da muke ciki, ya Allah ka fito mana da shi ba tare da akari da jam'iyyarsa ba, ba tare da akari da aƙidarsa ba. Waɗannan jam'iyyun da ake da jagorori na ƙarya tun daga mazaɓa, lokal gamman, jiha, ƙasa, alaji ƙarya ce, sun mai da talaka kamfani. Waɗannan yaran da kuka raina, 'yan 15, 18, 20, su za mu mobilize birni da ƙauye. Sun wuce ka zo kai musu irin ƙaryar da kuka saba mana, kuka saba iyayensu ƙarya, za ku yi musu famfan fura, za ku inganta ilimi da lafiya da hanya. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙaryar ware ware ta ƙare. An yi walƙiya mun ga kowa, an zo inda ba tsaye. Duniya a tafin hannun mutane take. Yaran nan yanzu human technology ake amfani da shi da wayan nan, ba abin da ba za su yi maka ba. Sun fi ƙarfin ka shiga rediyo ko social media ko ka turo wani malami mai tsinin baki ko wani mai fashin baki ya ce zai canja musu tunani. Duk malamin da ba zai ji tsoron Allah ya ga al'umma gaskiya ba, ko mai fashin bakin da ba zai ga al'umma gaskiya ba, kowaye sai mun masa tawaye. Wallahi al'azim, wannan fafutukar da muke ta a kori yunwa a Najeriya, wallahi sai mun masa zaɓen a kori yunwa, inda al'umma suka ci tafasa, suka sha ruwan dan wake, suka ci cutar awara, sai mun musu tushe a akwati ranar zaɓe. Kuma mun fi ƙarfin wani mara kunya a Kano da Najeriya. Mu fito al'umma, za mu badar irin na siyasa a filin zaɓe, ka ce za ka turo mana 'yan daba ko 'yan jagaliya ko jami'an tsaro su canja mana zaɓe. Wallahi idan ba su sani ba su sani, wallahi mun shirya. Kuma dokar Najeriya abu biyu ne duk duniya: idan babu tsaro, babu walwala a cikin zukatan al'umma, to babu zaman lafiya. Shi kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ne, sashi na 12, if I could remember, idan zan tuna, ya ba da dama ga gwamnati ta samo wa da al'umma da tsaro da walwala. To idan da yunwa, wallahi ba za a taɓa zaman lafiya ba. Ba za mu yadda 'ya'yanmu su zama 'yan ta'adda ba, ko 'yan ƙwaya, ko 'yan banditiri, ko Boko Haram. Kun hana 'ya'yanmu makaranta, kun hana 'ya'yanmu samun ingantaccen abinci. To da yardar Allah za mu fito, za mu bar wa 'ya'yanmu da jikokin mu wasiya iri irin waɗannan matattun 'yan siyasar, kada 'ya'yanmu su da jikokin mu su zo su ƙara Su ko tsatsansu ba su yi mana adalci ba, sun jefa mu a rami gaba dubu da tunda Allah ya halicci Najeriya ba mu taɓa samun experiences, ba mu taɓa shiga bala'i da ya kai mai tsanani irin wannan ba. Kuma duk duniya bana tanan akwai wata ƙasa da ta bar al'ummar ta yi abinci ya gagare su, kuma al'ummar nan suna ganin waɗannan shugabannin wai hacca ake honorable ko distinguished senator. Ai yanzu ka canja musu suna alhaji, ba honorable sunansu ba. Muna gani fa yau aka ɗaure wa masu hodin, masu ajiye abinci a cikin gidaje, yau ta kai har cikin unguwanni ake shigowa ai hodin. Kuma mun riga mun sani, wallahi azim, komai nisan jifa ƙasa zai waɗo. Shine muke kira da al'umma, lokaci yayi da zamu haɗa kanmu, da yardar Allah zamu kwaci kanmu. Allah ka ƙwace mu, Allah ka cece mu. Ya Allah, duk wanda ya jefa mu cikin wannan musifar, idan zai shirya Allah ka shirye shi, idan ba zai shirya ba ya Allah ka fi mu sanin yadda ka kifar da dauloli a baya. An yi su Byzantine, an yi su Roman Empire. Ya Allah ka rusa waɗannan daulolin. Ya Allah, duk wanda ba zai tausaya mana ba, idan da mulki yake zaluntar mu, Allah ka ƙwace mulki. Ya Allah, idan mai kuɗi ne da kuɗi yake zaluntar mu, ya Allah ka rusa kuɗin, Allah ka murƙushe shi da kuɗin. Ya Allah, Allah ka cece mu, ka cece 'ya'yanmu da jikokinmu a duk Najeriya baki ɗaya.
Jagoran fafutukar Hunger Must Go kenan, Comrade Sagiru Usman Yarima. Kuma yana wannan lafazi ne a gabar da wasu daga cikin wakilan jama'a ke ɗaukar matakan tallafar rayuwarsu, wadda ko a baya-bayan nan idan ba a manta ba, tsohon wakilin ƙaramar hukumar birni a majalisar tarayya kuma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP, Malam Sha'aban Sharaɗa, ya ƙaddamar da rabon kayan abinci ga jama'arsa, shi ma dai duk dan a kori yunwa. Cikin waɗanda suka amfana da wannan tsari akwai Hajiya Halima Iliyasu Mandawari.
Wannan ba sabon abu bane a gurin Honorable Ibrahim Sha'aban Sharaɗa. Ka san dai Sha'aban Sharaɗa a halin yanzu bai da kujera, amma bai taɓa wata 3 bai yi irin wannan empowerment ɗin ba. Saboda shi mataci ne mai future, kuma muna roƙonsa cewa a ci gaba da warwasawa harkar siyasa yanzu aka fara, domin Honorable Sha'aban Sharaɗa babu wanda bai san shi ba duk Kano akan irin abubuwan alherin. Ba shi fada mukami a halin yanzu, amma mun zo an ba mu buhunhunan masara, an ba mu zunguma zunguman buhunhunan saman bita, sannan kwanakin baya haka buhunhunan dawa, masara, shinkafa, haka da aka ba wa mutane. Ba sai dan jam'iyyarsa ba, ko dan wace jam'iyya, in dai kai dan Kano ne, Allah ya ci da rabanka, sai ka samu a gurin Honorable Ibrahim Sharaɗa. Saboda haka Honorable Sha'aban Sharaɗa, mu dai sai dai mu ce Allah ya ji kan malam, Allah ya ja da ran umma.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, 'yar siyasa a Kano. Shi kuwa sanatan Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin Maliya, jiyowa muka yi ya ɗauki nauyin raba wa ɗalibai na makarantun gaba da sakandire kekuna guda 1000 da kuma tallafin karatu a matakai daban-daban. A lokacin wannan taro, guda cikin hadiman gidan sanatan, Honorable Shitu Madaki Kunci, ya yi ɗan tsokaci.
Ya sa mai girma sanata ya bada umarni a gayyato wannan iyaye namu daga ɓangare daban-daban na jam'iyya da kuma jami'an yaɗa labarai, kamar yadda na faɗa, ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata. Mai girma sanata zai raba kekunan hawa ga ɗaliban Kano ta Arewa guda 1000, saboda yara ya ko ɗaliban da suke a wajen makaranta su samu sauƙi wajen samun lakca a kan lokaci. Zai kuma ba da kwamfuta guda 1000 ɗalibai na Kano ta Arewa. Abu na uku, mai girma sanata zai ci gaba da ba da tallafin karatu kamar yadda aka yi a baya, inda za a fara da Jami'ar Bayero da ke nan Kano kamar yadda aka za wancan zagaye. Wannan shine makasudin taruwar mu a wannan waje. Kamar yadda mai girma sanata yake faɗa, abubuwan nan ba na siyasa bane. Harkar ilimi, tsaro, inganta rayuwar al'umma abu ne da ya kamata kowa ya saka hannunsa a ciki. Wannan shi dalilin da ya sa mai girma sanata ya ce mai girma shugaban ma'aikata ya gayyato taron manema labarai, tunda wannan kwamiti ƙarƙashin sa yake na wancan tallafi na karatu da ake bayarwa. Shi ya wancan zagaye, kuma yanzu ma nan da kwanaki kaɗan zai zagaya domin fara wannan aiki.
Honorable Shitu Madaki Kunci kenan, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. A baya-bayan nan dai sanatan Hallau ya raba babura ga jami'an 'yan sanda na Kano ta Arewa, wanda wannan ya janyo masa yabo daga bangarori daban-daban na 'yan siyasa da al'ummar gari. Cikinsa a yau akwai Comrade Hasil Ibrahim Tarauni.
Na zo ne na yaba kuma na jinjina ga mai girma Sanata Barau I Jibrin duba da wannan tagomashi da ya yi na rabawa 'yan sanda a nan jihar Kano a baburan hawa guda ɗaya har guda 1000. Wannan abin ayaba ne a kuma jinjina mishi. Ina da tabbaci.
A Najeriya babu wani sanata da yake abin da mai girma Sanata Barau I Jibrin yake yi. So muna gode mai, muna yaba mishi. Sannan kuma da in ka duba kamar a wata ko sati biyu, amma yanzu sanata kusan kullum sai ka ji ya bullo da wani tsari da zai taimaki al'umma. Yanzu bayan an gama na baburan nan, ga kuma tsari da za a zo a yi shi na rabawa 'yan gaba da secondary school, wato 'yan jami'a da colleges da polytechnic, kekuna guda ɗaya har guda 1,000 don tallafawa harkar ilimi. Sannan kuma akwai kwamfutoci su ma guda ɗaya har guda 1,000 don sauƙaƙewa karatun 'yan jami'a da polytechnic na yankin Kano ta Arewa. Alal haƙiƙa, mai girma sanata, mun gode kuma mun yaba maka wannan tsarurruka da kake yi yake taɓa al'umma, yake kawo ci gaba a jihar Kano, wanda muna da ƙiyasi ko gwamnatin jihar Kano ba ta yin kwatan-kwatan abin da mai girma sanata yake yi. Alal haƙiƙa muna godiya, muna kuma yabawa, kuma muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya baka dama a 2027 ka zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Jihar Kano za ta dawo cikin hayyacinta.
Comrade Hasil Ibrahim Tarauni kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. To sai dai kuma akwai masu buƙata ta musamman da suka shigo wannan fili ɗauke da sako ga Sanata Barau ta bakin jakadan su Aminu Ahmad Tudun Wada.
Gani ne ya fito yana ta kyaututtuka tun yana yin ta arewa har ya zo tsakiya, yana nema ya fada da kudancin. Kwanan nan ya raba motoci, ya raba babura, ya raba abubuwa, amma ban ji na guragu, makafi, kurame, kutare, zabaya, su final court, waɗanda fa su ma fa suna da ƙuri'ar da za su jefa masa. Ni na ga cewa ya kamata a ce in ji irin wannan rabon da ake, in ji nakasassu sun shigo ciki.
Amma misali, baka gani watakila yana da wannan tsari, watakila wato gajan haƙuri ko kai?
Ba magana gajen haƙuri ba. Ai Bahaushe ya ce wai da iska ka ci ɗan jinjimi. Lokacin da ake rabon ya kamata a yi magana. Kaga in za a yi sai a faɗa mana, ai kuna gaba za a yi. In ba za a yi ba, watakila wannan maganar da muka yi a shigar da mutane. In kuma ba za a yi ba, kaga sai mu gane cewa ai ba mu yi ba. Dan sau tari manyan mutane suna wata irin magana cewa wai in lokacin da kaga ana yi mai isa ba kai magana ba, kaga lokacin an riga an ƙare.
Amma wani zai ce kai dan jam'iyyar PDP ne, watakila ka bar yan APC mana su su fito su ce ba a yi musu ba, watakila ko da a ƙarƙashin ƙasa yana yi wa su yan APC ɗin ba.
Ai da yan APC ɗaya in yi wa ni sai na sani. Saboda haka su kasan ita jam'iyya tana da wani abu, duk lokacin da ɗanta zai zo ya koka ya ce ana son wani abu, sai a ce ya bijire wa jam'iyya. To mu da ba jam'iyya su ba, bari mu roƙa musu ko Allah zai sa a ba su.
Amma ku babu wani da yake a jam'iyyar taku da za ku ce shi ma ya wato ya tuna ku masu buƙata musamman na jam'iyyar PDP?
Mu ba mu fara ba tukunna, yanzu muke so mu fara nan gaba. In kuma baya so, to mu za mu fara yanzu. Mu nakasassun mu na PDP za mu zo mu roƙa musu a gurin wanda suke, saboda shi yanzu muka ga yana yi.
A wajen wa kenan?
A gurin wanda yake kan gajiyar abin.
Malam Aminu Ahmad Tudun Wada kenan daga ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar PDP. Haka ma lamarin yake daga shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman daga karamar hukumar birnin Kano magoya bayan Kwankwasiya, wato Aminu Mai Doki Sharaɗa, kuma shugaban ƙungiyar muryar matasan Kwankwasiya ta jihar Kano, wanda ya leƙo wannan fili yana tunawa gwamna Abba cewa ya fa manta da alkawarin da ya ɗaukar musu.
Ba a taɓa samun wani gwamna wanda masu buƙata ta musamman suka ba shi gudunmawa 100% wajen ƙoƙarin ganin su ya zama gwamna ba irin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna, mun yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewar in har ka zama gwamna a Kano, mun Allah ya amince kukan mu ya ƙare, kamar mun samu wata gwamnati ce tamu ta musamman. Wannan muna ganin insha Allah hankalinmu zai kwanta a wannan gwamnati. Mai girma gwamna, a wannan lokaci, mai girma gwamna, kamar yadda lokaci yake nunawa, kusan za mu iya cewa har an kai ga an ci rabi a gwamnati, ga yanayin tsarin rayuwa, ga halin da ake ciki. Mai girma gwamna, mai buƙata ta musamman yana buƙatar kulawa ta musamman a jihar Kano. Duba da halin rayuwar da ake ciki, mai girma gwamna, nau'in harka abin da ya shafi harkar iliminsa, lafiyarsa, tsaro da harkar neman abinci. Mai girma gwamna, harkar kana duk inda ka zagaya a garin Kano zaka ga yanzu duk junction idan ka wuce zaka ga mai buƙata ta musamman ga sunan su ne a zube, wasu a ƙasa, wasu masu lalurar ido, wasu gani, wasu masu lalurar kafa suna ta jan jiki suna yawon bara da abubuwa. Mai girma gwamna, muna ganin cewar inda Allah ya taimaka mun samu wannan ma'aikata ta masu buƙata ta musamman, gaba ɗaya ka huta shi da kanka dukkan wannan nauyi da wannan wahalhalu da yake kanka.
Amma shi gwamnan ya san da zaman?
A gwamna ya san da zaman mu. Ai gwamnan Kano, ai ina ganin cewar zan iya ce ma gwamna ne ma na masu buƙata ta musamman. Saboda gaskiya kamar yadda na gaya ma, gwamna ne wanda shi kadai tak wanda na sani wanda masu buƙata Ta musamman a zahiri suka fito suka ba shi gudunmawa.
To amma ai shi gashi bai baku gudunmuwar ba.
Na'am, to ai shine wannan jan hankalin da muka fito mu fara yi da roƙo, lura da la'akari da irin uzuri da ake yi wa mai girma gwamnatin da yanayi ne na commitment ga abubuwa da dama. Amma ni a fahimta ta, abin da ya jawo na ƙasa muka zo har wannan lokacin ba a yi mana wannan ma'aikata da muke ta fata muke roƙo ba, gaskiya bai rasa nasaba da ba mu da wakilci a gwamnatin mai girma gwamna ba. Dan kaga zan iya ce ma tun da aka shiga gwamnatin nan babu wani ɓangaren wa'insu mutane ko wata ma'aikata ko wani al'amari da ba shi da wakilci a fadar mai girma gwamna sai masu buƙata ta musamman.
Amma a baya ji muka yi aikunci har alkawari ya muku ku da shi.
Na'am, gaskiya dai akwai alkawarurruka da dama, dan ina tunanin bana mantawa nan da ba daɗewa baya ko da azumi lokacin shan ruwa mai girma gwamna da kansa ya sanar mana cewar ma'aikatar mun Allah ya an gama shirin komai wanzar da ita za a yi daga an yi sallah, dan har sunan da za a sa ma'aikata sai da mai girma gwamna ya sanar mana ya ce ga suna. Mai girma gwamna ya san wannan, ina tuni ne saboda da ka yaji zai tuna.
Matashi Aminu Mai Doki Sharaɗa kenan, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano. Idan ba a manta ba dai, ana ta samun masu kiraye-kiraye ga jagororin siyasa daban-daban a jihar Kano cewa su fito takarar gwamna, wanda wannan ta sa baƙonmu na mako Dr. Muhammad Tahir Adamu, lakabin Baba Impossible, ya shigo da wani tambihi irin na riga ba wuya.
Kano tamu ce, mu da tije ne, kuma a siyasance mu 'yan siyasa, mu dattijan 'yan siyasa ne a gari, ko mu dattijan gari ne. Don haka mutum dan ya je ya tara kuɗi a wani guri, Kano ba ta siyarwa ba ce. Idan wancan ya faɗa, wani shugaban ƙasa ya ce ya samu ya kafa gwamnati ne da kuɗinsa, wani mutum ya je ya laɓe yana da wani mukami ya dinga an tayo kuɗi ya ganin zai sai Kano, to wallahi yana da aiki ja. Ba za mu yadda ba, sai mutumin da zai iya riƙe mu, sai mutumin da ya san mutuncin mu, sai mutumin da zai iya mana wani abu. Amma ba haka kawai dan ka je ka tara kuɗi a wani guri shikenan ka shigo ka zo ka raba babura, ka raba motoci, waɗansu mutane a zaɓe ka a Kano. Wallahi mun daina wannan. Za mu fito in Allah ya ara mana rai. Idan kuma Allah ya sa mun tafi daji mun kwanta, to Allah ya gafarta mana. Za a zo za mu buga wanda ya cancanta, za mu kururuta, amma ba za mu yadda ba. Kano wallahi tallahi garin mu ce. In an kona Kano gaba ɗayanta, ba mu da inda za mu je, sai mun share tokar mu sake gida akai, saboda ba mu da wani guri sai Kano. To wani mutum haka kawai, wallahi ba za mu ƙara yadda yanzu ba. Yadda aka yi wa ƙasar nan, wani mutum ya dinga buga ƙirji yana cewa ai da kuɗi na zo, don haka abin da na gana ma zan yi, talaka suna tsitsitsi. To a Kano ba za mu ƙara yadda ba. Sai mun ɗauki wanda zai karɓi shawara, sai mun zaɓi wanda yake yana da mutunci, sai mun ɗauki wanda yake yana da asali, wanda za ka nuna shi, ka nuna iyayensa, ka nuna gidansu, ka nuna ɗan wane ne, wanda in yayi abu za a je a faɗa. Ai kuma mace ne, duk mutumin da ya ɗauki wagai ruhu ya ba da yarsa, to duk abin da ya same shi shi ya jiyo. Amma an ka ba ɗan mutane, ai wajen mutanen zaka. Amma an ka ba wagai ruhu fa, ɗan tasha, wa za ka je ka nemo yana cutar maka ya? Dan haka in ka ɗauki kanan nan ka ba mutum, ya kamata ka ba mutumin da yake ka san asalinsa, ka san waye, ka san me zai iya yi, kuma yana da capacity, not dan yana da kuɗi a hannu. Ina ƙara jaddada wannan, kuma wallahi wannan maganar yanzu muka fara ta.
Wai da wa Baba Impossible yake ne, tunda ka ki faɗi suna kamar duka a
A'a, ina nufin duk wanda zai zo a siyasa.
Babu rami, me zai kawo zancen rami?
A'a, ai siyasa ce ake tahowa. A yanzu Abba da ya fito, ai kaga a can a kwankwasiyar su ne suka tsaya da su Dangwani da su waye, su Rabi'u Suleiman Bichi, su waye su waye, amma shi Kwankwaso hankalinsa ya fi kwanta da Abba, ya tsayar da shi. Suru Kwankwason nan da farin jininsa da mutuncinsa da abin nan aka zaɓi Abba ya zama. Yanzu kuma shi Abba shi zai kafa kansa shekara 4n nan, ta nan ne za a yi assessing ɗinsa, an daina kuma zancen Kwankwaso sai shi.
Anya kuwa a wannan gwamnatin?
Ah malam, ai wani ba dan Kwankwason ya yi shi ba, dan zaton masa alheri. To in ya zo yanzu a cikin shekara 4n nan yayi batsama, yayi abin da bai kamata ba, to da mai son Kwankwason da ma mai marasan Kwankwason sai su ki zaɓa, sai su zaɓi wani. Don haka muna masa fatan alheri, muna fatan wanda duk zai zo. Mu ce muke yi a duk jam'iyya PDP, in za su tsayar, tabbatar sun tsayar da mutumin da yake yana da capacity, mu zuga mutane su taho. Idan APC ne, su tabbatar sun tsayar da mutumin da yake yana da capacity, mu zuga mutane su taho. Idan Abban ne zai kuma wucewa, mun tabbatar shine yafi, mu zuga mutane su tafi. Amma haka wallahi mun daina sakin Kano a ragagagaga, kawai ka je ka yayi mo kuɗi, yake halal yake haram, ka zo ka sayi waɗansu yan tsirarin mutane ka zama gwamna, ba dai a Kano.
Dakta Muhammad Tahir Adamu kenan, Baba Impossible, jigon siyasa a jihar Kano, da yake ya shigo da mu lamarin mulkin Kano, kususan sha'anin Kwankwasiya. Sakon nasa na zuwa ne a gabar da rikici ke ci gaba da zafafa tsakanin shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Dungurawa da kuma Sanata Kawu Sumaila, wanda dalilin abubuwan da ke kaiwa da komowa shugaban Integrity Group na Kano Ado Yalo Mai TV ya leko ɗauke da sako.
Wato a sha'anin demokuraɗiyya, adawa cikin gida da adawa tsakanin jam'iyyun hamayya halakci, kazalika suka ko yarfe ko zargi a sha'anin demokuraɗiyya Halak ne. Babu dalilin da idan an zarge ka ko in an maka yarfe ko in an maka adawa ka gaza fitowa ka kare kanka ka ba da amsa, sai ka rantuma gaban alƙali ka neman taimakon shari'a. Kazalika a sha'anin demokuraɗiyya, zance da ka ne ka yi naka na yi nawa, domin faɗa ba faɗa ba ce. Sha'anin kafafen yaɗa labarai a wannan zamani ya ba da damar da idan mutum ya soke ka kafafen yaɗa labarai, kai ma za ka fito ka mai da martani, illa iyaka jama'a sai su alƙalanci. Amma a ce bane bane ka zama ragon maza da duk sanda aka ce wai an yi maka adawa ko an zarge ka ka gaza fito, ai mun faɗa muna na ta cewa a demokuraɗiyyance tarihin magabata ya tabbatar da irin gwagwarmaya da Malam Aminu Kano yayi, ya tabbatar da gwagwarmayar da mai girma Alhaji Muhammad Abubakar Rimi yayi, kazalika na baya bayan nan ga su mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A tarihin siyasa da adawa da hamayya da zargi ba su taɓa gurfanar da wani mutum a gaban shari'a ba. Kazalika mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kana shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu irin zargi da hamayya da adawa ta magauta da bai game da ita ba, amma bai taɓa gurfanar da wani mutum a gaban shari'a ba. Haka zalika mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, zargi yana gwamna, zargi yana minista, zuwa yanzu tun da yake a tarihinsa bai taɓa gurfanar da wani mutum a gaban shari'a ba. Ya kamata mai girma Sanata Simon Abraham Kawu Sumaila ka zama jarumin maza, gwarzon demokuraɗiyya wanda iya haɗiye dafi na magauta komai ɗacinsa, wanda zai iya karɓar ƙalubale ga abokan hamayyar siyasa komai girmansa.
Matashi Ado Yalo Mai TV kenan daga ƙungiyar APC Integrity Group a jihar Kano. Ma sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.